Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kawo, wani ya.
Me kake so? Kuma wa ya aiko ka?
Babu ruwanka da wanda ya aiko ni. Na zo na ƙarasa aikin da Yakson bai ƙarasa ba ne.
Idan na fahimci ka, wani rabu Muktar ya turo ka ko?
Isa, yana son ka ba mu clip ɗin da ke hannunka idan ba ka son tsohuwar nan ta ziyarci barzahu.
It's okay. Zan baka clips. Amma dan Allah ka haƙuri saboda a yanzu baya tare da ni.
Gidan duniya, gidan duniya.
Ni aikina bana gaggawa. Ya danganta ne da yadda ka kawo mana clip ɗin da wuri.
Gidan duniya.
Naji. Wata alfarma guda ɗaya. Dan Allah kar ka taɓa mahaifiyata kuma kar ka bari wani abu ya same ta.
Ban maka alƙawari ba, amma dai ka sani daidai da minti 1 da kake ɓatawa kana tura ta cikin wani yanayi ne.
Dalla dakata malam. Yanzu da ka buge shi na za mu samu inna.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya, gidan dace. In an maka laifi ya zama kaman.
Wato Sarere, kana bani mamaki. Da kai ka san na shigo ina gida. Duk da dai ka zo a daidai lokacin da nake buƙatar taimakonka.
Haba Isa. Ka manta ni na ƙarfafa maka gwiwa ka zo ina tana neman ka? Ai kafin lokacin na yi waya da Jafar. Ya gaya mun komai. Da na zurfafa bincike sai na gano akwai wata maƙarƙashiya a cikin labarin.
Ina ganin dalilin mafarkin Inna kenan, ta ce duk lokacin da ta kwanta bacci tana ganin yaya a hannun miyagun mutane.
Ba damuwa Jafar, insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Kana ji na Isa, ni fa ba zan sake kwana a gidan nan ba. Ni fa na san abin da nake gani. A duk lokacin da na kwanta bacci, babu abin da nake gani. Ina ganin wasu miyagun mutane suna ɗaukan ka za su je su kashe ka. A koda wani lokaci nakan yi ƙoƙari in ba su in musu tangwa don kar su kashe ka. Cikin irin wannan halin ne kuma kake so in sake kwana a gidan nan? Ina cikin wannan al'amari na farki sai kawai wani rusheshen mutumi ya zo ya kama ni.
Wato Sarere, abin mamaki baya ƙarewa. Idan na kalli abin ta wani fuska sai in ga tamkar aikin iskokai.
Ka san wani abu? Ba na raba ɗayan biyu. Wani sabon salo Kabiru ya ɗauka na aiki da ruhanai. Amma kar ka damu. Duk inda yake za mu damƙo shi.
Don Allah, yaran nan ba za ku daina bin miyagun mutane ba? Me ya gamin ku da su? Ai bai kamata a ce kuna bin miyagun mutane ba.
Inna kenan. Ai a rayuwa baka rasa maƙiya. Wannan son ka a raye, wani kuma baya son ka rayu. Kuma duk wannan abun da kike gani hasada ce da kwaɗayi da ke jefa wasu a cikin munanan hanyoyi.
So yanzu Isa, ba za ku rabu da irin wannan hanyar ba? So kuke ko da yaushe ku ganni cikin damuwa? Ko kuma sai na zautu tukunna ku san halin da nake ciki?
Yaya Isa, don Allah ka ji maganar da Umma ta ce. Ka rabu da duk wani abun da ba alkhairi ba ne a rayuwanka. Don Allah, tunda ba ta so.
Wani yaya, wane irin aiki ne kake a can?
Jafar, ni ma ko da yaushe abin da nake tambayan shi kenan. Amma babu damuwa, komai zai zo ƙarshe. Tumina. Je.
Bari na rakiya in dawo, ka ci gaba da kula da
Mama, sai an jima.
Aliyu, kake manta ki ba ni maganin ta.
Sai an jima ya.
Wallahi so ka ji abin da ni ke ci ɗaga min hankali. Amma Sarere, kana gaban Allah nan bai tashi ba?
Ina! Ai dukan da na yi masa sai ya yi awa 4 bai tashi ba. Tabbas.
To shikenan, yanzu menene abin yi?
Abin yi, dole ka yi ka kwana a garin nan. Domin ka kai su inda za su kwana. Ka yi gaggawar dawowa don mu san abin da za mu yi.
Ok. Yanzu ina mota?
Tana can layin faki.
Can baya?
Tana can.
To shikenan.
Ba damuwa.
Allah ya kyauta. Bari in koma samun mama.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa.
Kina sane kika yi wannan abun ko kuwa yaya ne idan ki ne ya rufe?
Ya zan yi na sani zan wulaƙanta abinci in zubar da abinci? Ai ba a wulaƙanta abinci, ki yi haƙuri.
Ya daga kina min kallon banza ne, ki min abin kina min kallon banza? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike yi?
To ba na ce ki yi haƙuri ne.
Ki nake.
Ku bari ba za ku bari ba. Wace wani irin ne mata ce?
Baka ga abin da ta yi ba ne? Baka ga abin da ta yi ba ne na ce? Zaka ce wani Allah!
Kina ki a gidan ta ishe mu wallahi.
Allah! So kake in ƙara mata kuma?
Ki ƙara mata me?
Dukan tsiya.
Ya ko hannunki ya sage, kin san abin da ake kira sagau?
To ai baka sani ba, ai duk wannan malantan da kake ta ƙarya akan abinci kake, kuma gashi ta zubar ana. Sai ka gaya min ta yi daidai ko bata yi daidai ba?
To amma ai ta baki haƙuri.
Haƙuri? Haƙuri.
Eh, ko ba kya jin haƙuri?
Haƙuri gyara, sai ya tattara in gani. Haƙuri ya gyara mu gani.
Malam, na ce banni da ita mai dan ba mu raba raini.
Ke zaune, ƙyale ni, ƙyale ta. Ku bari mana, ba za ku bari ba. Ba za ku bari ba.
Ban ga hannuna ya sage ba.
Kyale ki ne saboda ke matan aure ce. Ba faɗa da malam ba.
Kwana lafiya shine.
Ai yanzu ku ba za ku zauna lafiya ba. Wanda Hausawa sun ce zaman lafiyar nan ya fi zama ɗan sarki.
Jeje.
Zama irin wannan kullum rigima kuke. Sai ka ce kun tsotsi jelar dage?
Wato Jeje, baka san halin wannan matar ba. Tsakaninta da mijinta a gidan nan kullum sai an raba su.
Wannan bai shafe ka ba, ba ɓangaren ka ba.
Jeje, kalla, ni aka yi wa laifi.
Kai!
Na gama abinci kenan wa mijina, kawai juyawa da zan yi matan nan ta bangaje ta bara min, ni aka yi wa laifi. Wa ya kamata a ba wa haƙuri?
Dage dage ne fa.
Yi?
Na ba ta haƙuri a matsayin ta na matan aure na.
Farfesu ne fa. Dage dage Farfesu ne fa.
nake ba ta haƙuri.
Kai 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 kai, barin dabje. Wannan barin dabjen da a Gambia, wannan da a Uganda ne tsire ka za a yi. Dai kai barin dabje da nama zuku zuku, shinkafa irin wannan yar gwamnati, tsire ka za a yi.
Amma idan mutum ya kuskure aka ba shi haƙuri, sai ya yi haƙuri.
Sai ni gaba ɗaya da ina ta ni ban ma ga girkin ba. Wannan rigimar in banda Allah ya kawo ƙarshen ta akan girki, ba abin da ba za a yi.
Jeje, da ka ƙyale ni nan.
Ba za ku bari ba, ba za ku bari ba.
Malam, shiga tsakani.
Ku bari mana.
Kai malam, shiga tsakani. Kai, an gaba ta malam, kai ka shiga.
Ka bani
Malam, ka ga maka halayen matan nan. Gashi dai ta nuna a gaban ka.
Ke kuma ki yi ƙoƙari da yake ke ma bankwama ce ke gaba ɗaya ki ƙoƙari. Kawai sun kin tsaya wata bankwama da ke. Haba da Allah.
Ka ga dai halinta, malam.
Ina zuwa malam. Yanzu abin da za a yi, ki yi haƙuri. Idan Allah ya sa mijinki ya dawo, da mijinki da malam da ni, dole sai mun yi wani zama don kawo gyara akan wannan barin girkin da aka yi, wannan girkin da aka zubar da wannan, sai mun zauna.
Malam, an yi mata kuskure kuma an ba ta haƙuri.
To kafin ka shigo Jeje, kallo na yi ya ce min karuwa. Na ce wani abu ne?
Ni na ce miki karuwa?
Baka ce din ba ne?
Ilaha illallah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana jin irin halayen ta ko?
Malam, akan wannan kalmar wallahi sai kai ka kotu. Matar aure.
Yanzu kai ka yarda da abin da ta faɗa?
Dai wani lokaci
Kai dai kawai ka ji wannan matar. Da ka san halinta, da in ta zo maka da magana ma ya dai kai watsi da ita.
Ni da ka ɗaura zani da ya fi min. Da na ji daɗi da ka ɗaura zani.
Kin sani ni
Kime kan da na ɗime ta a baya.
Malam.
Ki kiyaye kanki wallahi.
Malam.
Ki kiyaye kanki.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye
Kar ki mauje ta da taɓaryan nan.
Ki kiyaye kanki wallahi.
Ka ba da mauje ka ga mauje ta bata mauje ta ba mauje ka. Ka ji yadda guri ne kaure da ƙanshi? Kai! Allah ya gyara. Na duninka ana irin wannan Ki to karoro da baki.
A'a. Je je je.
Ya za mu bar banza ta bar mu. Kai?
A'a, waye kuma wannan?
Kusun uwaka. Kai! Inda aka bi ake magana nan ka ƙi magana. To, wannan da wahala mu daidaita da kai a wajen kuɗin ɗaki. Dan na ga ka fi kowa son na banza. Kai! Zan ma wulaƙanci ba. Durin uwa ka nace ma.
Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
Ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na zuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin Kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin Fesfa Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. Fesfa Rufi, alfaharin Alhaji da kuma Hajiya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gida masu inganci.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Allah ya taimake ki. Allah shi ƙara miki daraja, ya ƙara miki lafiya. Dama abin da yake tafe da ni kuɗin haya ne na kawo, wanda wani Faruk ibani. To ni kin san ba na tsayawa kuɗi su kwana a gurina, kar a je a samu matsala, saboda riƙon amana ta shine in kawo miki.
Yanzu nawa ne nan?
₦70,000 ne tsaba, ga ta nan.
To, yanzu dai duka ɗakunan sun cika dai ko babu wanda ya rage ba?
Eh, a'a. Wannan na kusa da ke ɗaki ɗaya ne Faruk ya cika ce shi. Kin ga ya cika. Sannan kuma na gangare shi mutum biyu ne ma suka ɗaki biyu ne ya rage. Shi kuma wancan na kwari mutum ɗaki ɗaya ne aka kama. Kin ga ɗakuna tara ba kowa. Sai kuma na hayi shi kuma mutum uku suka rage gaba ɗaya ciki.
Ke! Me haka? Kin gama wanke-wanken ne? Na gaya miki idan ina da baƙi ba na son kina zuwa nan. Me ya kawo ki nan gurin? Maza wuce ki je ki ƙarasa abin da kike.
Kamar ni ma ni ai ba da matsala ne. Ni kamar ni ma ni ai ba komai, ba wani abu kurin. A? Ni irin wannan ta zo ai ni ba za a ce ba ta yi daidai ba. Wato Hajjaju, ina da buƙa ta yaron malam ya je yawon bara ice ina buƙa. Ina da buƙa a gurinki. Ni burina kullum so nake in zama sirikinki.
Siriki na kuma?
Yi mana.
To ni na haihu ne?
Wannan farar kyakkyawa yar sumulmula yar silindiyan nan ita nake so yar fuci kan ni a samu a kara mu. Ni kuwa cikin albahina ne ma a zame. Wallahi ni dai a samu a zame saboda gaba ɗaya kullum bulalar soyayyar baiwar Allah nan duka na. Ko ta ina faɗa ta take yi fa. Na kika min wannan ni kin ga mai mun komai.
To jeji.
Burge ni zaki.
Ya isa haka. Ya isa haka.
Yawwa. To.
Dama wai har yanzu kana nan kana hangen nan?
Kin ga fa gaba ɗaya sai aikin ta take ita kaɗai fa. Ita kaɗai fa take aikin fa.
Ko zuwa za ka yi ka taya ta yi ne ni kam?
Eh, ni dama in dai kika ce in je in taya ta ma sai in je in taya ta.
To yanzu dakata.
To, in je in taya tan ko?
A tsaya daga nan, magana muke ai.
To.
Kana ji na? Daman da kai da Bala.
Eh.
Kuke baɗa kalar ku da gidaje na.
Ba da kalar kuɗi da gidaje?
Eh mana. Baya barin in san komai da ke tafe da gidajen haya na.
Shi Bala?
Ina so.
To.
Ka tafi ka tattaro min sunayen kowa a wannan gidan.
An gama.
Ka kawo min da yamma.
An gama, Hajjaju.
Yawwa.
Ye. Hadarin ƙasa maganin mai kafudu. Allah shi ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Jeje.
Ga na'am.
Akwai abin da kuma nake so ka yi min.
To.
Ina so ka nemo min wanda zai zo ya min gadin gidan nan.
To.
Kaga gidan nan ya min girma.
Wannan tanjame man gidan ko?
Yawwa, kuma ni kaɗai ke zaune ciki.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Kuma abin da nake so ki bani dama. Mai gadin ma na ɗauko ni zan ki bashi albashi. Ki daɗa kamba ma nake ƙara min daraja. Kuɗinsa ki tunkuɗa cikin nawa kuɗin ni zan ɗauka in bashi. Kar ki ji komai.
Ikon Allah, ikon.
Ko kuma in yi wani abu.
To
Kawai na zo na yi gadin kuma can ma in kula da gidajen. Duk zan iya yi.
To aiki nawa kake son ka ɗauka ma kanka? Kaga je ka.
To, shikenan.
Tsaya.
To.
Ga wannan.
To.
Kai ma ka ɗan yi wani abu.
Kai! Ana ji gara miki lafiya Hajjaju. Ai ni kine mun komai. Kina da adalci. Ga ki da san ma'aiki.
To ni dai zan shiga ciki.
To. A'a, ai har yanzu ma da sauran rina a kaba. Yanzu ga gidan nan ya kaure da kanshi, ko ina girkin na ake a ce ba za a zubo mun da abincin ci ba. Abin da aka sabe mu in dan yi burushi da kaza.
To yanzu ƙara abin da za mu yi, kawo wannan kuɗin tunda ka ce yanzu albashin ka ma za a rinka cirewa, kawo wannan da na baka.
Kawo me?
Wa'innan kuɗin da na baka mana.
Kamar kuma ya kawo kuɗin guri na haya, ai ba girman ki ba ne. Ai bai kamata ki zama mai zo ba kyauta ba Hajjaju. A'a. Hajiya sai ka ce ai ko ana yafa fara ne Hajjaju.
Lafiya kuwa? Ina abinci na yake?
Matar waccan bokan ta zubar min da shi.
Boka kuma? Wace ce kuma matar boka?
Wancan malamin ɗan zubban mana.
To yanzu dai ya aka yi ma abincin ya zube?
Ka je ka tambaye Jeji.
Jeje kuma? Ya ina miki maganan wani abu daban kina min maganan wani jeji.
A'a, to tunda na yi a raba kicin balantana bai, ai dole haka ya faru, dole ka je ka tambaye shi.
Kin ga ya kamata ki gane cewa nan fa a gidan haya muke. Ba zai yiwu muna gidan haya ki ce a raba kicin a raba toilet ba, wannan abun ba zai aiki a nan gidan ba, gaskiyar magana.
Ai ko yayi aiki. Tun daga dan haya zai iya kallo na ya ce min karuwa, ni ban ce masa boka ba.
Karuwa?
Kamar ma daɗin faɗa kake ji ko?
Malam. Malam. Malam, so nake mu yi magana, malam.
Haba Saudi, wannan wani irin rashin hankali ne. Yaya ina lazimi zaki ƙwace carbina?
Ba gwamma rashin hankali ba da wannan lazimin da kake yanzu, ba gashi da na ƙwace carbin ka tsaya ka saurare ni ba.
Haba Saudi, to amma wace magana ce kike da shi wadda haba zaki iya haƙura sai na gama lazimin nan ba?
Malam, daman yarinyar nan ne ka gaya mijinta hawainiyarta ta kiyaye ramata.
To shine akan wannan magana ce dama kika ki bari in gama lazimin.
Sannan kuma malam, kana tauye min hakkina. Duk lokacin da na tashi zan koya wa yarinyar nan hankali sai ka hana ni, ni ka daina min haka malam, bana so.
To na ji, ba ni carbina ne.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Kaga DJ, ka tashi mu tafi gida.
Dan Allah ki rabu da ni, wai ko da ke na zo ne?
A'a, me yake faruwa ne haka?
Na ce miki ba komai, ki ƙyale ni ki tafiyar ki mana.
Ban gane in ƙyale ka in yi tafiyata ba. Idan wani laifin ne maka sai ka gaya min, ka ce min na yi maka laifi sai in baka haƙuri. Amma fa ni gani ne tun sanda aka sa shagalin bikin nan kake ta fushi da ni.
Wai ko dan Allah da Annabi zaki min tilas ne?
A'a, ba zan maka tilas ba. Kin ji, taso mu tafi.
Gidan duniya.
Kin ga wallahi son ki yake yi. Wallahi Kishin ki yake.
Suna kuma? Haba da Allah. Yau wallahi ya fara bani haushi. Wani irin maganan soyayya.
Rahina kenan. Kin fara zama star fa. Kuma masoya ko ton lungu ƙaunar ki suke yi. Kuma akasarin su maza ne. To ta yaya za a yi Dija ba zai kishin ki ba?
Kin ga, ni fa babu fa wani maganar kishi tsakanin shi da ni. Saboda babu wani abu da ya haɗa ni da DJ face aiki. Period. Da haka ki daina ma wasu maganganu, ki wuce mu tafi.
Na kamar Rahina.
Kai, ita ce fa zahiri.
Ita ce fa.
Ah, dama ana ganin ku haka?
Dan Allah za mu iya yin hoto?
A ba damuwa. Bismillah.
Wata ta yi damu, wata ta ƙosa.
Malama, dan Allah ya haƙuri banda
Dan yi haƙuri da Allah, bari mu ɗauka da superstar, kin gane.
Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya.
Gaskiya ne. Kai, mun gode.
To mun gode, kin yi ƙoƙari, mun ga masu
Mun gode sosai. Na ganin su masu manki fa yana fita sosai wallahi.
Allah.
Yana da kyau. Ashe kuna zuwa nan kuma.
Wallahi to na gode.
Gaskiya ko dan saboda ke ai dole mu dinga zuwa wajen nan mun samu wajen.
To na gode.
Mun gode sosai, sai an jima.
Ah, sai an jima ku.
Ba ga abin da nake faɗa miki kenan ba? Kin zama superstar.
Ki ce haka su Ali Nuhu da su Jamila na Gudu suke fama da mutane.
Ke ma gashin zaki fara fama da su.
Mu je.
Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya, gidan duniya.
To, Saude, na ga kin dame ni akan maganar Farida, ya zami da Farida. To ga wannan maganin zan baki. Kina ji na? Kin san sunan wannan maganin? Mai da yaro wawa. Duk wanda aka zuba mishi a abinci, ko wayen shi zai dawo wawa kamar talatalo.
To malam, ya zan yi da shi?
A'a, a matsayin ki na mace, a abinci zaki sa mata.
Malam, ni kuma ina zan ga abincin ta sa mata maganin abinci?
A matsayin ki na mace, kuna gida ɗaya. Ke kika san dabara da zaki, ai aka ce a wayo ya rage ga mai shiga rijiya, ke kika san yadda zaki sa mata. Ki san dabarar da zaki ki sa mata.
Malam, amma da ƙyale ta kai, maganan baki na ma ya ishe ta wallahi.
Wani irin a ƙyale ta? Ke da Allah tashi da Allah. Manta kika cewa ce mun fa ta yi mun talatalo, cewa mijinki fa ta yi talatalo. Ta gaya mun wannan maganar mu tsaya mu kalle ta a matsayin muna na mijinki. Mijinki na malami. Ki san hanyar da zaki sa mata wannan abinci, ba za mu ƙyale ta ba wallahi. Haba, haba Saudi. Ke yanzu ko wani ya ce ma mu ƙyale ta, kya ba da goyon baya haka? Kin manta irin wulakancin da ta yi?
To shikenan, zan yi ƙoƙarin sa mata.
Yawwa Saudi na. Haba, ko ke fa?
Tala-tala fa.
To.
La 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 la. Me kike yi? Inna lillahi, jama'a ku kawo min ɗauki! Jama'a ku kawo min ɗauki! Me kike ta ko?
Gidan duniya.
Yana nan a 87 IBM Street, Utako, Abuja. Domin ƙarin bayani ga nambar waya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai, sa'annan muna maraba da masu siyan da yawa. Kamfanin Limas, ko kun san cewa yanzu haka yana nan yana garaɓasa har zuwa watan Janairu? Me kuke jira da ba za ku garzayo kamfanin Limax ba domin ku samu taku garaɓasar? Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshikin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari, Da zuwan Gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa Gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago, mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.